هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجرنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan guri mai albarka, a wannan makaranta ta College of Education da take cikin nan garin Bauchi, wato anguwan Dutsen Tanshi, ba don komai sai don fara karatu a cikin wannan littafi na Mi'atu Su'alin wa Jawabu fi Aqidati Tauhid. A yau wato 20 da ko kuma mu ce 7 ko ga watan Al-Muharram. Yau 7 ne ko? 7 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 22 ga watan Jun, miladiya 2026. Yau shine zama na farko a cikin wannan littafi mai albarka na Mi'atu Su'alin wa Jawabuhu fi Aqidati Tauhid, wato tambayoyi 100 da kuma amsoshinsu da amsan wannan tambayan akan aqida ta tauhidi. Tambayoyi 100 da amsoshinsu. An samu kasa? Me ake rabewa? Ba a rabawa ai. A daina rabawa da Allah. Na'am, wato tambayoyi guda 100 da kuma ya ƙunshi aqida. Tambayoyi ne aka tsara maka guda 100 da ansoshinsu akan abin da ya shafi mene? Aqidan tauhidi, na shehin malami Sheikh Abdulaziz bin Muhammad Ash-Sha'lan, wanda shine mudirul al-maktab at-ta'awuni lid-da'wati wal irshad wa tawiyat al-jaliyat bi hayy al-aziziyya bi Riyadh. Wato shugaban wannan maktabi shine ya rubuta wannan wato littafi, tambayoyi guda 100 akan aqidan tauhidi da kuma wato amsoshinsu. Ina ga wannan karatu bai bukatan wata doguwar mukaddima, sai akwai abubuwan da za mu yi ƙoƙarin faɗan su alhalin malam ya faɗe su a cikin littafin. Da haka yana kai tsaye insha Allah za mu je karatu daga tambayan farko. Malam ke cewa limadha, su'alul awwal kenan, tambaya ta farko, limadha nadrusu tauhid? Limadha nadrusu tauhid? Malam ya kawo tambaya ta farko akan cewa me yasa muke karanta tauhidi? Me yasa muke karanta wato tauhidi a masallatanmu, a makarantunmu, a halkat namu na ilimi? Me yasa muke karanta mene? At-tauhid. Kamar yadda muka sani, Ahlus sunna wal jama'a babban ginshikin da'awansu shine tauhidi. Ahlus sunna wal jama'a babu wani abun da suke farawa da shi sai mene? Sai tauhidi. Ahlus sunna wal jama'a babban logon su shine kira ga tauhidi, kira ga mene? Aqida. Ina fata an gane. Duk da'awa da ta kasance a cikinta babu tauhidi, babu aqida, to ta kasance da'awa ta shirme, ta kasance da'awa ta hayaniya, kuma ba ta cin nasara. Da haka abu na farko da Ahlus sunna wal jama'a suke karantarwa wato shine tauhidi. Sabiya da wannan tauhidin shine da'awan kowane annabi, shine ginshikin kowane aiki. Dukkan aikin da mutum ya ringa aikatawa a nan gidan duniya, idan babu tauhidi, wato aikin banza ne, bata lokaci ne. Ina fata an gane. Mutum ya zamanto shine shugaban yan kiyamun laili garin Bauchi, in dai ba tauhidi ba aqida, duk aikin banza ne. Mutum ya zamanto shi fi kowa raba sadaka a garin Bauchi, ko a Najeriya, ko a ce a Afirka, kai ko a duniya, duk aikin banza ne in babu tauhidi. Ina fata an gane. To shi yasa su Ahlus sunna wal jama'a da'awansu sukan fara ta da menene? Da tauhid. Shi yasa kamar yadda zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas, a lokacin da annabin Allah ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yemen, ya ce liyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illallah. Annabi Allah yake cewa Mu'adh ya zamanto abu na farko da zaka fara kiran yan Yemen idan ka je, wato shine mene? Su shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sai manzo ce fa inhum ata'u laka bidhalika, kar ka sauka akan haka.
Wato ai ta tauhidi, a ta gasa su da aqida. Idan suka maka biyayya akan haka, imani ya zauna, to sai ka umarce su da salloli guda biyar. Ina fata an gane. Ka kenan ba a tsallaka aqida a je sallah sai aqida ta zauna. Ina fata an gane. Da haka yanzu ka je wani ƙauyen maguzawa haka ka musu da'awa, to ba ruwanka da ka koyar da su sallah, ba zancen sallah yanzu ake yi ba, su ta rashin sallan su. Amma dai ka rakkaza su gane waye Allah, su gane aqida, su gane haƙƙin Allah shi kadai, su gane haƙƙin sauran mutane, to sai ka ɗora. Da haka da wannan malamai suka ce haramun ne ma ka je gari ba san aqida ba ka sa musu wani littafi na daban. Ana ta zancen ba a san aqida ba, kawai ka je ka sa musu littafi akan alwala ko akan auratayya. Auratayya ba san aqida ba, ba san tauhidi ba. Yanzu tinkiyoyi da raguna wa ya sa musu littafi akan auratayya? Amma suna auren ko ba sai suna auren kuma suna aihuwa, ko ba haka ba? Ba ka ɓata lokaci ne. Kaga wasu daga cikin masu karantarwa ga sun kullum ko tafi ɗin su akan aure, akan walima, akan wasu maganganun masu na kama da na batsa. Wannan ba tsarin musulunci ba ne, ba tsarin karantarwar Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Karantarwar Ahlus sunna wal jama'a farko logon su ne aqida. Shi yasa da wannan Ahlus sunna suke batawa da kowa a duniyan. Yanzu idan ka ɗauki da'awan yan ikhwan, su a wurin su ikhwan kira akan aqida suna ga yana raba kai. Su kuma abin da suke so shine wai a zo a haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa gwamnati. To ta yaya za mu haɗa gwamnati babu aƙida, babu tauhidi? Za ta haɗu? Kaga ba za ta haɗu ba. Ashe dole farko ginshiki na farko na kowace da'awa najiha ita ce aqida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya turo shi a garin Makka, bai hana shan giya ba, bai hana zina ba, bai hana sata ba, bai ce a yi sallah ba, duk abin da suke na jahiliya ba a hana su ba. Me ake nema a gurin su? Kawai su ce la ilaha illallah, sai da babu abin bautawa na gaskiya shi kadai sai Allah. Yadda manzo Allah ya shekaru akan haka kafin aka fara, galibi ma a hakam a Madina aka hukunta su, hukuncin kaza, hukuncin kaza a Madina ne. Amma fil ghalib yanzu shan giya, duk zama annabin Allah a garin Makka nan ba hana shan giya ba. In dai za ka yi imani da Allah, to dai ka sha giyanka a wannan lokacin. Da haka dai tauhidi, karantarwar da aqida shine da mu Ahlus sunna wal shine logan mu na farko. Amma me yasa yan bid'a ba su karantar da aqida? Bari in tambaya, waye zai ba mu aqida? Waye zai ba mu? Me yasa yan bid'a ba sa son karantar da aqida? Ni da har yau ban ga wani malami ya ɗauko littafin tauhidi ko aqida ya sa ba. Misali sukan ce ai Taimiyawa, kafin mu ba da dama, sukan ce ai littafan mu ne na Taimiyawa, Wahabiyawa. To mun ji, a ajiye namu irin na Wahabiyawa, Taimiyawan ba ma su nasu ba. Akwai malamai waɗanda suka zo suka karantar da tauhidi da aqida kafin a haifi kakan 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 Ibnu Taymiyya. Me yasa ba su karantar da irin littafan wa'annan? Misali zan ba da dama. Misali Abu Hanifa, wannan babban malamin masabe Abu Hanifa ya mutu hijira na shekara 80 da wani abu, ba zan tuno yan kan ba, 80 da wani abu haka ne, a afuwan 150, ya mutu shekara 150. Imam Malik ya mutu 179. Imam Shafi'i ya mutu 204 a shekarar da aka haifi Imam Muslim. Imam Ahmad bin Hanbal ya mutu 441. Wa'annan malaman kusan duk suna da littafin aqida. Me yasa ba su karantar da nasu? Suna da littafin tauhidi. Me yasa ba su karantar da nasu? In ka sauka akwai irin su Imamu Darimi, akwai irin su wato Ibnu Abi Dawud, akwai ire-iren waɗannan Ibnu Abil Asim, akwai ire-iren waɗannan malaman wanda kafin a san Ibnu Taymiyya zai zo ban ƙasa suka yi rubutu akan aqida, tauhidi. Me yasa ba su karantar da waɗannan littafan? Me yasa? Ai yanzu misali suna cewa na yi Taimiyawa ne, Wahabiyawa. To mun ji, kada karanta namu na Wahabiyawa, na Taimiyawa, amma me yasa ba kwa ɗauko na malamai wanda wasu sun mutu shekara 1000? Yanzu akwai wannan malamin da muka karanta nazumi na shara'iyya na shine wane? Zanjani, Imamu Zanjani ya mutu hijira 400 ne da ɗoriya, wanda Ibnu Taymiyya kuma an haife shi hijira 661. Kuma aqida ce irin namu na Ahlus sunna, ai mun karanta shi a nan. To me yasa ko irin wa'annan yan bidiya ba sa karantarwa? Ga ha'iya: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu.
Na Ibnu Abi Dawud, dan gidan Abi Dawud mai sunan, shi yake da wannan littafin. Shi ya riga Imamu Zanjani, ya mutu 300 ne da ɗan ɗoriya. Me yasa ba sa karanta ire-ire irin nasu? Me yasa a shadullin yan bidi'a babu tauhidi? To bari mu ji ra'ayikan ku kafin ni nawa comment. Na'am. Jayyid, ahsant. Ansa daga cikin ansoshi shine saboda da aqidan su cike take da shirka da kafirci. To ana sa tauhidi kuma abubuwa bi guda biyu ne, wadiddani la yajtami'an. Kishiyoyi guda biyu ne ba sa haɗuwa. Za ka zo kana karantar da aqida a ce za ka iya zuwa faɗuwa ka kira shehu ko ka ce sidi, kaga ba zai yi ba. Za a karantar da aqida a ce ka je kabarin annabi ka fuskanci kabarin ka daga hannu ka roke shi. Haka fa wani ja'iri ya faɗa, ya ce maza ɗan uwan ka je kabarin annabi ka fuskance shi ka daga hannu ka roke shi. In ana karantar da aqida za a irin wannan? Za a zo faɗuwa, za a zo a ce ai waliyai su ne daidai suke da kaman abin nan ɗin Ubangiji, ai Allah su ne sallaman Ubangiji. Ba sarki akwai sallama ba? Ai ba za ka je gurin sarki ba kai tsaye, ka fito gurin sallama. To wasu ma waliyai ba za ka Allah su ma wai sallama Allah su ne waliyai. Ina fata an gane. Haka daga cikin sababin da yasa yan bid'a ba sa son karanta da littafin aqida. Mu ba mu ce a karanta na malaman ba. Alhalin wallahi duk abin da kaga Ibnu Taymiyya ko Muhammad Ibnu Abdul Wahhab ya rubuta a littafinsa, to wallahi yana cikin littafan malaman bayan nan, bal ma a ciki suka kwaso. To dai abu ɗaya ne, akwai wani jahili a nan garin da ya zo ya raddi wa Ibnu Uthaymin, jaki baka jin bugu, eh, bugaggen jaki. Da ya raddi wa Ibn Uthaymin yake cewa ai Uthaymin da Ibn Taymiyya su ne suka ce Allah yana sama, yana kaza, yana kaza. Da na yi masa raddi nace to yanzu ba za ma mu faɗi malamin da ya mutu shekara 600 ko 700 hijira ba ko 800, ai ko ɗari, na ce za mu haura hijira na shekara irin 100, 200, 300, 400. Na ce ai gun za mu yi karatu. Eh, da kawo masa malamai kusan 10 wanda suka tabbatar da abin da Ibnu Taymiyyah nan suke abin nan. Da haka wannan ansa ce mai kyau. Jayyid. Na'am malam.
Ai mala ba za su ma karanta ba saboda ai ba ma musulunci suke kai ba.
Na'am. Jayyid. Asali dama ba musuluncin suke yi ba. Kuma shi musulunci in dai zaka yi shi sai ka yi aqida. Sai ka yi aqida. Shine darasin farko. Mutum ya zama shine shugaban dilan yan kwayan Bauchi State. Na rantse da Allah idan ya mutu yana da aqida, yana da tauhidi, wallahi zai sha a gaban Allah. Kowa ya ci duka da zai sha. Eh mana. Na'am, Imam Muhazzirina. San zuciya. Wanda wannan shine yana cikin manya-manyan asbab. Wato san zuciya. Duk wanda gana wata biya san zuciyan shi. Shi wannan Tijjanin fa mu ma da mun ɗan yi dogon tsalle a shekarun da za mu iya kamo shi. Mutuwan shi duka duka shekara 200 ne da ɗan ɗoriya. 200 fa da ɗan ɗoriya. Kaga shi ba tabi ba sahabi ba ne, ba tabi ba ne, ba atba'u ba, sai da aka gama ci aka cinye a duniyar musulunci aka samu Tijjani. Duk wani malami da zai bayyana ya gwada bajintansa a musulunci sai da aka yi shi kafin aka samu Tijjani. To amma kuma ya aka ce ai yanzu shi ya take kafaɗar kowane waliyi, ya ce milladun Adam ila nafkhati fi sur, ya ce tun daga lokacin annabi Adam har zuwa busa ƙaho, in dai akwai wani rikakken wali to Tijjani ya take kafaɗansa. Kaga ya take kafaɗansa ban annabi, kuma aka faɗi irin wannan aka yi kabbara. Allah ya rufa mana asiri. Na'am, akwai wani sababi? Shi Tijjanin ba, eh, su suka naɗa shi, ai naɗi ne abin. Na'am.
Maganar gaskiya ba za su iya karanta da tauhidi ba.
Na'am.
Sakamakon idan suka karantar to kasuwar su za ta
Za ta rufe. Haka ne. Akwai wasu 'yan ofisoshi a cikin bidiya kun san. Yawwa. Sosai. Yanzu misali mutum ne wata damuwa ta dame shi. Kaga idan za ka in da ka nuna masa gaskiya, tauhidi, aqida, sai ka ce masa ka je ka roki Allah da kanka. Addu'an ka tafi nawa tafiya. Domin kai ne mene? Al-muttarru, kai ne wanda ke cikin halin kaka na kai. Kuma Allah shine ce amma yujibul mutarra idza da'ahu. Da ka kai da kake cikin damuwa, addu'an ka tafi mene? Tafi na waninka tafiya. To idan dan bid'a ne, maimakon ya nuna maka wannan ya ce ka tashi cikin dare ko an kira sallah ka roka, ko kuma ranar juma'a bayan la'asar annabi Allah ce ana ansa addu'a, ko ruwan sama yana, maimakon ya nuna maka wannan sai ya ce a'a ka kawo rago ko kawo kaza.
To ga an nuna tauhidi, wannan dan ofis din zai rufe. Allah rufa mana asiri. Allah kare mu da biɗa. Malai yake cewa limadha nadrusu tauhida? Me yasa muke karanta tauhidi ne? Jawab, ansa: li'annahu asalul usuli. Samira da tauhidi shine asalin asalai. Duk wani ibada mai tushe, mai girma, mai matsayi a musulunci, asalinta shine mene? Shine tauhidi. An ji dalili na farko? Li'annahu aslul usul. Samira da shine asalin asalai. Duk wata ibada da ka ganta, duk girmanta a musulunci, asalinta shine tauhidi. In ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Sallah, in ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Zakka, in ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Azumi, hajji, in ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Biyayya wa iyaye, in ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Sadaka, duk wani aikin mutum da zai na alkhairi, wani asali a musulunci, in ba tauhidi, ɓata lokaci ne. Ina fata an gane. Ga wannan mutumi na zamanin jahiliya, Ibnu Jud'an, kullum sai mun faɗi tarihin shi. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, da na Aisha ne ta rawaito. A zamanin jahiliya ba a yi mutum mai karimci da sadaka da kyauta irin mutumin ba, Abdullahi ibn Jud'an. Aka ce in ya maka kyauta, in ka koma ƙauyen ku, to kai ma ka zama mai kuɗi. Kama za a ɗan ringa zuwa ana shan shayi a ƙofar gidanka da safe. In ya ma kyauta shi wannan Ibnu Jud'an. Wanda shi wannan mutumin asali aka ce sun yi faɗa ne da kabilansu, shi Ibnu Jud'an, tun a farkon rayuwarsa. To sai ran shi ya ɓaci, sai ya ce kawai bari ya je intihari, bari ya je kashe kansa. Ya shiga wani kogon dutse yana ƙoƙarin kashe kansa, sai ya ga wasu gwalagwalai a cikin kogon dutsen nan, kaya buhu buhu gwalagwalai. Ai take ya canza shawari. Ya ringa dawo da wannan kuɗaɗen gida, sai zaman fi kowa arziki a wannan jazira. To sai da zamanto in ya maka kyauta, kai ma ka zama mai kuɗi. Gidansa sai da zamanto akwai manyan tukwane wanda duk ƴan anguwan, fakiran anguwa ana ci da su. Nana Aisha ita ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, zai amfane shi? Manzon Allah ce ba zai taɓa amfanin sa ba. Wannan sadakan da ciyar wanda ba zai amfane shi ba. Don bai taɓa ce rabbi ghfir khati'ati yawmiddin ba. Da haka duk bajintan mutum a nan gidan duniya, inda ba tauhidi, ba ta lokaci ne. Da haka malaka ce muna karanta tauhidi annahu aslul usuli, shine asalin asalai. Wa min ajlihi, an ji dalili na farko. Dalili na biyu, wa min ajlihi khalaqa Allahu al-jinna wal insa. Wato sabiya da shi wannan tauhidin Allah ya halicci aljanu da mutane. Sanadiyan halittar mu kenan. Ina fata an gane. Shine wannan dalili na biyu. Kaga abin da kuma aka halicce ka dan shi, ai ba ƙaramin abu ba ne. Wai abin da yasa ka taka wannan doran duniyan dan ka zo ka kaɗaita Allah shi kadai ne. Allah ya kawo mu ne dan ya jarrabe mu, ya ga waye zai bauta masa shi kadai, waye zai hada shi da wani. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayyukum akhlasu amala. Waye zai kadan zai tsantsanta aiki wa Allah shi kadai. Da ka ga wannan dalili ne shi ma mai ƙarfi da ya zama wajibi mu karanta shi. Bayanin cewa an halicci duniya da lahira dan annabin Allah shi ma ƙarya ne. Jahilci ne irin na yan bid'a. Idan ka ce an halicci annabi dan an halicci duniya dan annabi, cin mutuncin annabi ma kai. Wannan kazaman duniya ita ce aka halicce ta dan annabi? Me a cikin duniyan da za a ce an halicce ta dan annabi? Me a cikin ta? Wanda manzo Allah ya kira ta jifa, ya kira ta da jifatu himar. Manzo ya kira ta da mushan jaki. Allah ya kira, manzo Allah ya kira ta da mal'una, ya ce la'ananniya ce ita wannan duniya. Allah ya kira ta da wasan yara. To ya abin yabo ne. Ka san wani sa'in sauya da jahilcin soyan bidiya za su faɗo wata magana su kan annabi ne, amma wani da kan kuma yabo ne. Allah ya rufa asiri. Dalili na uku, wa arsalallahu rusula. Dalili na uku, sassa da diyan wannan tauhidin Allah ya ringa turo manzanni. Thumma arsalna rusulana tatra, ɗaya bayan ɗaya. Allah ne kawai san yawan annabawan da ya turo. Iya wanda aka faɗa mana a Qur'ani su ne guda 20 da nawa? Da biyar ne ko da takwas? Almuhim 25 ko da takwas. Ok, 25. To fa iya wanda aka ɗan tsakuro aka gaya wa annabi kenan. Minhum man qasasnahum alayka wa minhum man lam naqasushum alayka. Allah ce akwai wanda baka ma san su ban baka abin nan, wato ban ma baka labarin su ba. Su kansu Banu Isra'ila sun kashe ɗarurrukan annabawa Yahudawa. Ina fata an gane. Wa anzala kutuba, wannan shine dalilin huɗu da muke da yasa muke karanta tauhidi. Sannan ta sanadiyan shi wannan tauhidin ne Allah ya saukar da wato littafai. Su ma wannan littafan da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Tunda annabawan nan an ce bamu san adadin su ba, haka nan littafan su. Wa qama, wannan shine dalili na huɗu ko dalili na biyar. Wa qama suqul jannati wan nari.
Sabila da shi wannan tauhidin kasuwan aljanna da wuta ta tsayu, aka ɗaga kasuwa, kasuwan aljanna ta kunnu, kasuwan wuta ta kunnu, kowanne wato sai ta kwashi rabanta. Wannan duka sabila da mene? Tauhidi ne. Allah ya halicci wuta dan kafirai wanda suka hada shi da wani, ya halicci aljanna dan waɗanda wato suka kaɗaita shi gurin bauta. Ina fata an gane. Kaga wannan shi ma mene? Babban dalili ne. Ina fata an gane. Dalili na shida ya ce wan qasama nasu ila muslimina wa kuffari. Sabila da shi wannan tauhidin ne mutane suka kasu kashi biyu, musulmai da kafirai. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ya shine wanda ya halicce ku, a cikin ku akwai kafirai, akwai mene? Mu'mini. Qala Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta ne. Da ka wannan dalilai da malam ya kawo mana da wasunsu su ne yasa wato muke karanta tauhidi. Na farko, li'annahu asalul usul, shine asalin asalai, wa min ajli khalaqa Allahu al-jinna wal insa. Na biyu, wa arsala rusula, ya turo manzanni. Na uku, wa anzala al-kutuba, ya saukar da littafai. Na huɗu, wa qama suqul jannati wan nar, sannan kasuwan aljanna da wuta ta miƙe. Wan qasaman nasu ila muslim kuffari. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin manya-manyan dalilai da suke sa mai karanta tauhidi. Da kar ka yi wasa da tauhidi, kar ka yi wasa da aqida. Din da kaji ana tauhidi, lallai ka tsaya a yi da kai. Ina fata an gane. To amma yau kamar yadda na faɗa, su kansu wasu mutane sun ɗan fi son wa'azin kawai da za a zauna ɗan kyakyata, ɗan ba da labarai, wasu maganganun ma na batsa ne, a ɗan yi a yi hayaniya a tashi. Alhali wannan ba hanyar annabawa ba ne. A wannan zamanin da muke ciki, wajibin kowane malami ne kira kan tauhidi, musamman ma mu nan Najeriya, musamman ma mu nan Najeriya. Yanzu jiya na ɗan shiga islamiyyar mu, sai na shiga aji ina yin tauhidi wa yara. Sai muna kawo na waƙi da la ilaha illallah, abubuwan da suke wurin la ilaha illallah. Da na kawo musu sai nake ce musu, daga ciki wato daga cikin abubuwan da suke wurin la ilaha illallah shine ka gagara ganin wanda shi kafiri ne, shi kafiri ne. Wato ka dinga kallon ai kawai duk lalimi ake a duhu. Ka sa akwai masu wannan, ai addinai ne ga na addinan mu da ana ta lalimi a duhu. Kaga wannan. To da na zo wannan gurin sai nake ce musu, ko ka yabi wani abu nasu, na ce kamar ranar sallan Christmas ɗinsu, ka kalli wani ka ce haɗu ka ce masa Merry Christmas ko Happy Christmas. Wala yaran nan duka suka ce kai, ya sa kawon baki. Abin ya ba su mamaki, su sun saba suna yi. Duka yaran ba abin da ya ban mamaki, aji guda ne zan ce kai, wasu ba su san ka ce Happy Christmas ko Merry Christmas haramun ba ne. Yana ce musu to bari in fassara muku ma'anan abin da kuke faɗa. Kamar misali, kana taya murna, kina taya murna ɗan aihuwan ɗan Allah. Ana murnar aihuwan ɗan Allah ne, ko ba haka ba ne? Ana sallan murnar aihuwan ɗan Allah ne. Na ce to kamar ma'anar abin da kuke gaya musu kenan. A ranar da duwatsu suna ji kamar za su ruguzo, sama kamar da ta faso, ƙasa kamar da ta rugurguje, an da aulin rahmani walada. Amma ga ɗan uwa musulmi yana ce masa happy Christmas, Merry Christmas. Wani ma wai har Allah Allah yake a kawo masa kyauta wannan ranar. Wai yanzu har saɓani ake, za mu ci sai dai ku mutu, haka ne ya gaya mana. Wai za mu ci sai dai ku mutu. To ka je ka ta ci mana. Ni ra'ayin da na fahimta shine bayan da za a yi misali a ce wani daga cikin mutane ya zo ya ɗora wa mahaifinka ashar. Washe gari wani bikinsa ya tashi kuma ya ɗauko maka wani abu ka zo ka karɓa ka ci kana murna. Ko ba haka ba ne? Alhalin wannan kai tsaye zagin Allah ne. Ka ce Allah yana da ɗa, kai tsaye zagin Allah ne. Haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah yake cewa shatamani abdi wa lam yakul lahu dhalik. Hadisin Ibn Abbas a Bukhari. Annabi Allah yake cewa bawa na ya zage ni. Alhalin bai dace a ce mene ya zage ni ba. Wa kazzabani abdi wa lam yakul lahu dhalik. Ga bawa na kuma ya karyata ni, bai dace ya karyata ni ba. Manzo Allah ce karyata ni da bawa na yayi, wato shine cewa wai ba zan iya tayar da shi ba bayan ya mutu. Amma zagi na dai shine da ya ce ni na riƙi ɗa. Ya ce walam yakul li kufuwan ahad wa ana lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Allah ya ce alhalin ni ban haifa ba a haife ni ba, ba kuma wani tsara wato sa'a na. To ana zagin Allah wai har musu ake, ni abin yana ban mamaki. Wasu ba ka ɗauka kamar wai dama Wata annoba ce ta yunwa take damun su. Wai yanzu lokacin ka wai kaga ana musu za mu ci abinci, kuma kaga ana ta wani fatawa. Ina me yake sun da abincin su? Abincin su ne yau da gobe halatta ka ci, amma na duk ranar ibadan su haramun ne ka ci. Ba wani zancen a kawo maka shi ba a ce wai a ka ci daga tsirran su, amma yankan su kowane malami ne ya faɗa kuskure ne. Sai ka duba dan me aka yi wannan abincin, don wata rana aka yi wannan abincin. Allah ya rufa mana asiri. Tambaya ta biyu, min aina na khudhu aqidatana? To fa Allah ya saka wa wannan malamin da alkhairi. Wasu tambayoyi jera maka wanda in dai ka riƙe su da kyau, a insha Allah ka rage kai wato kyakkyawan tafiya a babi na aqida. Ba za mu ce kai mummunan tafiya ba, kai kyakkyawan tafiya a garin. Yace a ina za mu ringa ɗauko aqidan mu? Wannan kamar yana so ya maka bayani akan masadiru talaq. A ina za mu ringa ɗauko aqidan mu? Za mu zamo kamar falasifa, wani sa'in a cikin falsafa mu ringa ɗauko aqidan mu a cikin falsafa. Za mu zamo a cikin yan bid'a cikin manamat. Kaga su yan bid'a a cikin mafarki ma suna ɗauko addini, a cikin ilhamat suna ɗauko addini, a cikin isharat suna. To a ina mu za mu ɗauki aqidan mu? Tambaya mai kyau, bari mu ji amsa. Jawab: min alqur'ani was sunnati wa ma kana alayhi salaful ummati. Khalas, akan wannan muke tafiya. Malace min alqur'ani, za mu ɗauko ta daga alqur'ani, was sunnati, daga sunna, wa ma kana alayhi salaful ummati, da abin da salaf suke kai. Wannan fa shine. Da haka ina ne maciratan aqidan mu? Alkitabu was sunna wa ma kana alayhi salaful umma. Alqur'ani da sunna da abin da salaf suke kai. Da haka duk wani abu ka riƙe wannan assignment din, na baka assignment. Duk wani abu da ka ji mun kawo maka a babin aqida, to sai ka ji mun kawo maka aya ko hadisi ko maganar salaf akan shi. Na baka assignment. Duk lokacin da ka ji mun kawo wani abu na aqida, ko a ina nake ni dai ka shaƙe ni, zan kawo maka shi a Qur'ani ko a sunna. Duk wani abin da aqidan mu ne akan shi muke abin nan. Da haka an ji mace rana aqidan mu. Da haka kana tambaye ko lokaci a ina za mu ɗauko aqida, ka tsaya kana zazzara idanu. Alkitabu was sunna wa ma kana alayhi salaful umma. Tambaya ta uku: mal usul thalathatu allati yajibu ala al insani ma'rifatuha wallati yus'alu anha fi qabri? Tambaya ta kuma lace mal usul thalatha, wasu asalai ne guda uku, allati yajibu ala al insani ma'rifatuha, wanda suka zama wajibi akan dan adam ya san su, wallati yus'alu anha fi qabrihi, wanda kuma su za a tambaye shi a cikin kabarinsa. Wasu asalai ne guda uku wanda suka zama wajibi mutum ya san su, wanda kuma su za a tambaye mutum a cikin kabarinsa. Ina fata an gane. Malam ke jawab, amsa, wanda wannan malam kaman wannan usul tambaya ɗauko ta a cikin littafin usulul thalatha na shehin malami Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ina fata an gane. Bakin cikin mushrikai, bakin cikin kafirai, duk wanda kai yana kiyaye da wannan, to zaka samu babban ƙwararren mushriki ne. An ba kawai mai laifinsa, gaya mana laifinsa. Wa ya zaga Ibnu Taymiyya? Me wa ya zaga Ibnu Taymiyya? Eh, Allah ji kai Ibnu al-Qayyim ya ce: wali ayi shay'in kana aidan khasmukum shaykhul wujud al-alim al-harrani ani abal Abbas nasir sunnat al-mukhtar qami bid'ati ash-shaytan. Yace: wallahi lam yakun dhanbuhu shay'an siwa tadriduhu li haqiqati al-iman. Yace: wali ayi shay'in kana aidan khasmukum, da kuma wani abu ne kan abokin kusuman ku ya dame ku, wai akan me kuke ta fada da shi ne? Shaykhul wujud, ya ce babban malamin duniya, Shaykhul wujud al-alim, wannan babban masanin, al-Harrani, dan garin Harrana. Na ji wani wannan dan Kano ɗin nan, wannan wa yake da suna, wannan rikicin tsohon arzai, wai ga Ibn al-Qayyim ya ce wai ya kira Ibn Taymiyyah, wai ya ce masa malamin duniya, wai kenan malamin annabawa da abin. Yanzu dan Allah, in mutum kwakwalwan shi ba virus, in ba kwakwalwar mutum akwai virus, wa zai fahimci haka? Da an ce shekul wujudi shine nuna shi malamin annabawa da kaza kaza. Wala ina jin shi kawai ne dariya, nace gashi an tsufa amma ba san an tsufa ba, tsufa ta yi gardama. Shekul wujudi, idan mutum ya musa shikenan, sai mu ce to a zuba ta a ƙasa. Ibnu Taymiyya malami ne na duniya. Ai akwai malamai a Bauchi State, akwai malaman da iya anguwan nan sunan su malamai, amma sun fita na anguwan sun shiga cikin gari su ma sun zama ɗalibai. Akwai malaman da iya Bauchi State ne malamai, Daga sun fita wajen Bauchi sun zama ɗalibai. Akwai malaman da iya Najeriya ne malamai, daga sun fita Najeriya sun zama ɗalibai. Akwai malaman kuma sunan duniya ne. To Ibnu Taymiyya yana cikin su. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Sabiya da ko makiya sun yadda Ibnu Taymiyya da kyakkyan malami ne, bujimin malami ne, ƙwararren malami ne. Kai hata wannan ƙwararren mai wa'azin da yake gidan ɗan kan da sai da ya tabbatar da haka, Abdul Jabbar ya ce gwara ma shi wannan ɗan Taimiyan da ilimi. Ya ce amma Usaiminu bai san komai, ya ce amma wannan ɗan Taimiyan shi ɗan dama dama. Ta ya gaskiya shine wanda abokan gaba suka tabbatar. Shi za ga ce Shaykhul Wujudi al-Alimul Harrani, ya ce a ni ina nufi Abal Abbas, baban Abbas, nasira sunnatul Muhtari, wanda ya taimaki sunnan zababbe, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qami a bid'ati shaytan, wanda kuma ya kashe ya rusa kasuwan wato bid'an shaytan. Ibnu Qayyim ce wallahi lam yakun dhanbuhu shay'an siwa tajriduhu li haqiqatil iman. Yace wallahi bai da wani laifi, bai da wani aibu. Me aibin sa? Shine tsaraita imani. Yace kar a hada Allah da kowa, kar a yi shirka. Allah ji kan da tauhidi. Me laifin sa? Kar a kira Tijjani mushe, ko ba haka ba? Kar a kira Inyasi mushe, kar a kira Dan Fodiyo, Allah ji kansa. Kar a jira Abdulkadiri, Allah ji kansa, shi ma mutumin kirki ne. Kar a kira Annabi mu sallallahu alaihi wa sallama, sallallahu alaihi wa sallama. A kira Allah shi kadai. Shine fa laifin mushrikai, ‘ya'yan mushrikai wanda suka sha nonon mushrikai, suka fito suka ringa yi an zagi Annabi, ya yi su adab, ko gwamnati ta ɗauki mataki ko mi kaza, suka ringa hauka. Allah kare mu daga sharrin su, dillalan shari kenan. Na'am. Da haka wannan su ne masadir na aqida, alkitabu was sunna wa ala fahmi salaf. Okay, mun shige na ai ko ma'rifatul abdi rabbuh. Mana ce asali na farko shine bawa ya san waye ubangijinsa, ka san waye Allah, me wani hakki ne Allah shi kadai ya ce yake banta, wani hakki ne, wani abu ne ba a haɗa Allah da kowa, na Allah ne shi kadai. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqan. Ibn al-Qayyim ya ce Allah yana da hakki, sannan bawansa shi ma yana da hakki, haƙƙuƙa ne guda biyu. Yace la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Kar ka haɗa hakki guda biyu cikin hakki ɗaya. Ka ɗauki hakkin Allah ka haɗa shi da hakkin mene bawa ba tare da rarrabewa ko wato tantance kowanne a cikinsu ba. Don haka akwai hakkin na Allah ne wanda duk duniya kowa ya bai da wannan irin hakki. Yanzu misali roƙo na Allah ne, duk duniya ba wani mai wannan sai Allah, ba wanda ake roƙo sai Allah, ba roƙon annabi ko waliyi ko shahidi ko sali. Haka nan neman agaji, neman taimako, bakance, tsoro na ibada, fata ta ibada, yanka, ina fata an gane, rantsuwa, sujjada, ruku'u, sallah, ba a yi wa kowa sai wa Allah shi kadai. In kai sujjada wa annabi ka zama arni, in ka roki annabi ka zama arni. Ka zo kawai annabi ka ce ya Rasulullah gani na zo, ya Rasulullah amin kaza, almadadu almadadu ya Rasul, ka zama bakin arni, baka da bambanci da Christopher. Yawa wannan shine. Ba ka ma'rifatul abdi rabbu, ba ya san ubangijinsa. Wannan za a tambaye ka a kabari. Wala dai rawan zikirinka, duk sallanka, in kai da ka dikamati salatu, in har baka san wannan abin da muka faɗa ba, baka san Allah ba, wallahi ba za ka yi ansa wannan tambaya a kabari ba. Amma a ce ka mutu baka san komi ba, amma dai baka haɗa Allah da kowa ba, to za ka ansa wannan tambaya. Tambayan farko shine man rabbu, waye Ubangijinka? Shine ma nace ma'rifatul abdi rabbuhu wa dinahu, sannan addininka. Za a tambaye ka me addininka. Shi ma idan ka tsaya kai musuluncin tsantsan musulunci, ba wani kwana-kwana, ba wata ɗarika, ba wata ƙungiya, ba wata zigza, zallan musuluncin ka kai. To ana tambayan ka ma dinuka, zaka ce al-islam. Duk wani abu da ka faɗa saɓanin haka duka zaka ci. Ma dinuka ka ce Tijjaniya, ai ka halaka wallahi. Ko ka ce Kadiriya, to ma dinuka ka ce wallahi izalan Jos ko Kaduna, wallahi zaka bugu. Wallahi iya musulunci shine amsa. Iya ka ce musulunci wallahi shine amsa. Kana faɗan wani abu kuma bai haka duka ne.
Allah kare mu. Wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma wato da sanin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me haƙƙinsa. Farko ka san waye sunan shi, sannan waye sunan mahaifinsa. Wannan wajibi ne ka san sunan shi, Muhammad ibn Abdullah. Malai suka ce wannan wajibi ne ka sani. Sannan na biyu, ka tabbatar yanke shi annabin Allah ne, ba kokonto. Da ka zauna kana ɗan kokonto, anya Annabi Muhammadu nan an turo shi kuwa, anya kuwa, kana haka zama arni. Dole ka yi imani yanke kawai annabin Allah ne, kuma ka yi imanin duk wanda ya wato ya yi inkari ko na sakan ɗaya ne a kwakwalwar shi, arni ne. Ta haƙiƙun risalati lahu, tabbatar masa da manzanci. Ta'atuhu fima amar, wato yi masa biyayya cikin duk abin da ya ce a yi. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ji kyaman abin da annabin Allah ya zo da shi, ko da ya aikata, ya zama arni. Misali, kana ɗage wando amma dai kana ɗan jin kyame kyaman abin haka, to ka zama arni, mutum ya zama arni. Ina ba ta an gane. Mutum yana kyame kyaman gemu, to ko ya bari ya zama arni. Kina kyaman hijabi amma dai kin sa su da duk yan angonku suna sawa, kana miki kallon wata ta can, to kin zama arniya. Wannan shi ina ba ta an gane. Da aka ɓato fi ma amar wa tasdiqu fi ma akhbar, gaskata cikin duk abin da ya ba da labari. Ina fata an gane. Tasdiqu fi ma akhbar, daga annabin Allah ya ba da labari ka ji ka fara kukunta kukunta, hadisi ingantacce ya tabbata, ka zama arni, mutum ya zama arni. Allah jikan Gira Argungu, Gira Argungu a wani wa'azi da suke na ƙasa a Jos yake cewa wallahi ko Fir'auna ne ya rawaito hadisi, in da ya inganta annabi ya faɗa, ya ce ka Musa, ya ce wallahi ka zama arni. Wannan haka take maganansa, in da ya tabbata annabi ya faɗa. Shi yasa a gurin musu masu suka arna ne. Yawa, duk wanda ya musanta tabbata ta hadisi ba musulmi ba ne. Ina ba ta an gane. Wa Allah yu'bada Allah illa bima shara, ko la yu'bada Allah illa bima shara. Sannan kar abota wa Allah da komai sai abin da ya shar'anta. Duk abin da ba annabi ba ne ya kawo shi, mi watsi da shi. Sannan girmama shi, tawqiruhu hala kaunihi wa hala mayyiti. Suka ce girmama shi a halin yana mace da yana raye. A halin yana raye kar ka daga sauti a gaban shi kana magana. Akwai wani sabi ana cewa Sabit bin Qais bin Shammas, ya kasance jahawari saut, wato sautin sa irin babban sautin nan ne. Ka san mutane akwai wanda ba sa yi magana a hankali. To rana ya zo suna magana da annabin Allah, sai ta daga sauti haka. Sai an ta sauka, ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya kwanda kuma ni kar ku daga sautukan ku akan annabin Allah. Yana jin wannan ayan ta sauka kan shi kawai sai ya koma gida ya fashe da kuka, yana ta kuka. Sai annabi Allah ya ce a kira shi a ga masa shi dan aljanna ne. Ina ba ta an gane. To amma Allah ya faɗi ladabi ne wa dukkan muminai, ba wai shi kadai ba. Akwai kuma wanda suke ga sababin saukanta ma shine Sayyidina Abubakar ne suka zo suna sa'in sa da Sayyidina Umar a gaban annabin Allah. Sai Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin wa nabi. Da haka suka ce girmama shi a halin yana raye, kar ka daga sautinka akan nashi, kar ka riga shi magana. A zo wata mas'ala mutum ya riga annabin Allah abin nan. Ina fata an gane. Daga cikin girmama suka ce bayan mutuwansa girmama sunnansa. Ana rikici da kai aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ya zaman to ka gama, an wuce gurin. Amma ka dan ce annabi Allah ya ce wai har kaza, kana wani tunanin wani abu a da sauranka a musulunci. Ka ji annabi daga ya ce, to an hura tashi. Ina fata an gane. Da haka na cikin girma suka ce girmama malaman hadisi shi ma na cikin girmama annabi. Duk wanda kaga ahlul hadith ne ya zamanto kana girmama su, na can da ko ne yanzu, irin su wannan kibarul a'imma, irin su Bukhari, fara da malaman su can sama, irin su Zuhri, irin su Lais ibn Sa'ad al-Misri, irin su al-A'mash, ina ba ta an gane, irin su Malik, irin su Shafi, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahuya al-Hanzali, Abu Dawud at-Tayalis. Ka sako ashabul kutubu sita, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Ka sako yan bayan su irin su Imam al-Hakim, Abu Abdullah Nisaburi, irin su Imam al-Baihaqi, irin su Daraqutni. Ka sako yan kasa kasa irin su Ibn Hajar, ko kuma a dan saman su kada irin su Abdul Ghani al-Maqdis mai Umda, wannan Umdatul Ahkam, irin su wato Ibn Taymiyyah al-Harrani, suna cikin manyan malamai, irin su Ibn Kathir, irin su Ibn al-Qayyim, ina ba ta gane, irin su Ibn Mulaqqin, irin su Iraqi, irin su Mughlaqai, irin su wato Suyuti, irin su Sakhawi, Ka gangaro irin 'yan zamani irin su Allamatul Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Ahmad Ashakir, irin su Rabi bin Hadi al-Madkhali, ire-iren wa'annan, irin su Bin Baz, lalle shi ma yana cikin muhaddithun, irin su Bin Baz, irin su Dr. Baba Ibrahim Al-Kameruni. Kaji kana son su, kana girmama su. To wannan alama ce mene? Alama ce ta girmama annabi da sauransu. Suna nan da yawa ai. Ban ƙara sunan Najeriya ba. A nan Najeriya mu muna da su manya-manyan malaman hadisi da kuma sauran malamai da suke gwagwarmaya akan aiki da hadisa. Ina ba ta an gane, malaman sunna wanda suna cewa kullum abi sunna, abi annabi. A kullum za mu karanta karatun mu na sati guda ne wara mu daidaita yau ne ta wannan mara dan kan mu ringa tsayuwa sosai. A kullum za mu ringa karanta tambayoyi guda nawa kenan da amsa? 20? 20 yayi yawa. In za mu yi 15 za mu gama a sati guda. Jayi. Ina ba ta an gane. Wannan asalai guda uku ne wanda ya zama wajibi mutum ya san su. Farko ka san Allah, ka san addininka, ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Sannan akwai daga cikin sanin annabin Allah, wato shine tahkimu inda tanazu, sanya annabi ya zama to alkali a lokacin ja'in ja. Kai ka ce kaza, ni na ce kaza, to sai mu ɗauko annabi ya mana alƙalanci. Ni na ce maulidi koyi ne da kiristoci, biɗa ne. Kai ka ce a sunna ne, mu ce to annabi ya zo ya mana alƙalanci, kawai inda annabi yayi ko ya ce ayi. Tambaya ta huɗu, man rabbuk? To fa wannan babban tambaya ce. Kaga nan mala ya kawo maka su a dunkule. Farko ma'rifatul abdi rabbuhu wa dinahu wa nabiyahu. To kowanne zai ɗauke shi ɗaɗɗaya maka bayani akan shi. Sai ce man rabbuka. Wannan ita ce tambaya mafi girma wanda daga ka ansa wannan tambayan a kabari to shikenan ka haye. Tun daga lokacin za ka fara cin 'ya'yan itatuwan aljanna, tun daga lokacin za ka fara jin sanyi esin aljanna. Kuskura wannan tambayan kuma ta Allah, Allah kare mu. Rabbi Allahu alladhi rabbani. Ubangiji na shine Allah wanda wato ya rene ni tun ina cikin mahaifiya. Ina fata an gane, ya kare ni har da ya fito da ni nan duniya, ban san komi ba. La ta'lamuna shay'an. Allahu alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Tun ba mu san komi ba, tun ba mu gani, tun wayan mu bai tsayuwa, tun ba mu san komi ba, Allah ke ba mu kariya, ya abin nan ɗinmu, ya rene mu har muka girma. Muka girman ma haka, man yakhla'ukum bil laili wan nahar, shi yake kare mu, yake gadin mu a cikin dare da yini, ya ba mu abinci, ya ba mu ni'imomi tu'addu wala tuhsa. Za a ta lissafa su amma ba za a kididdige su ba. Yanzu ni ban gani kawai aka ce ka lissafa, ba za ka yi lissafa ba, za ka yi ne iya wanda ka iya ka gaji. Ni'iman harci shi kawai aka abin nan ba za ka yi lissafa su ba. Bayan testing da kake yi kala kala da shi wannan harcen, kuma duk wannan maganan in ta kai tiriliyan nawa za ka yi a ranar da wannan harcen kake yi. Yanzu za a cire wannan harcen, shi kenan mutum ya koma kurma. Da haka ne Allah suna nan ba za su abin nan ba. Ina ba ta an gane. Wa rabba jami'al alamin bi ni'ami, sannan kuma shine ya reni dukkan talikai da ni'imominsa. Wa huwa ma'abudi, shine abin bauta na shi kadai, laysa li ma'budin siwahu, ban da wani abin bauta bayansa. Yawwa, mu wannan shine namu. Duk wani wanda ya zai riƙe wani ya je ya riƙe, amma mu dai Allah shine namu. Allah ka shaida kai ne abin bautan mu. Mu ba mu da wani shehi ko wani wali. Yawa, duk wani wali, duk iliminsa da karamansa, ya je ya ci kayansa, ba ma buƙata. Yawa, in ta tabbata Tijjani waliyin ne, balantana ba waliyin ba ne. In ma wali ne sai dai a ce irin na shedan. Yawa, domin ba a samun waliyin Allah dan 419 ko buga kuɗin jebu ba a samu. To in da kuɗa buga kuɗin jebu ne da 419 ma ya tsaya da wannan duk mai sauƙi ne wallahi. Amma munanan aƙidan da ya bata wa mutane na kafurci da zindiƙanci, wannan shine babban abin nan din. Haka nan in yasi inda ya tabbata wali, ko da ya tabbata wali, ba ruwanmu da shi, ya je ya ci walittakansa. Mu ma mun ga dama za mu zama waliyan ai. Kai a cikin nan ma, a cikin mu nan akwai waliyai. Wallahi a cikin mu akwai waliyai. So ai me waliyin? Waliyin ba wani alkebba zaka nema mai tsada da rawani shine walitaka ba. Allah ya ba mu formula ce allazina amanu. In dai kana da imani, kana jin tsoron Allah a fili da ɓoye, wallahi kai waliyi ne. Ta yi misali ya ce to ai baka da karama, wa ya gaya maka? Aka iya samun waliyi ma aka ce bai da karama, sai me? Ana samun waliyi ba karama, Imamul Mu'azzin ya. Ana samun waliyi ba karama.
Muna da karama ma insha Allah.
Su kansu sahabbai ai su ne manyan waliyai.
Amma ko a hannun kowane sahabi ne karama ta bayyana? Babu. Ba kowane sahabi ne karama ta bayyana a hannunsa. Suka ce a cikin waliyan ma karaman kala kala ne, ba sai mutum ga ya tafi akan ruwa ya zama to wali ba. Akwai waliyin da Allah kan masa, wato ya bashi karaman cin halal. Malam, duk yinda ka buga da shi ba zai ci haram ba. Akwai waliyan da suna nan a cikin masu irin wannan karama. A cikin waliyan da duk yinda ka gan shi ba zai kalli haramun ba, ba zai kalli batsa ba da idansu. Wallahi akwai wani bawan Allah da na sani, wallahi kasa kasa yake, ban san ko yanzu ba, amma da sanin shi da shi, dan gaskiya yanzu na daɗe barbon da shi, ban ma san za a wani gari yake ba. Wallahi da in yana tafiya kasa yake kallo, dan kare kalli tsare ce ko wani abun nan iyayen da ke takawa. Wai ibadur rahmani kenan. Wani shehin malami a cikin magabata ya fita sallan idi, sai matan suke cewa, "Kai, amma ya kaga ado a guraren?" Ya ce, "Wallahi tun da na fita iya gun da kafa na take takawa, iya gurin da ke gani. Amma yanzu mu duk da muka ji motsi sai mun daga ido mun leka." To akwai waliyin da Allah yake bashi mene? Kamun kai. Akwai waliyin da Allah yake bashi karaman faɗan gaskiya, shi ko a wani hali yake zai faɗi gaskiya. Akwai waliyin da Allah ke bashi karaman hadda, shi da in ya sa Qur'ani a gaba ko wani abu da zai haddace, to ya haddace shi tsaf. Da haka karamomin ba ya ga mutum yana tafiya a iska ko a kan ruwa ko mutum ya bi daji da gudu ya ce ya abin nan ba, ba haka ba ne. Ina ba ta an gane. Wa huwa ma'budi laysa li ma'budin siwa. Wa dalil qawluhu ta'ala alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Su al'alam suka ce shine kullu ma siwa Allah. Ina ba ta an gane, duk wani wanda ba Allah ba shine mene? Al'alam. Ina ba ta an gane, shine ubangijin talikai, shine mahalicci. Kowa bawa ne, Allah shine Allah. Tambaya ta mai bima arafta rabbaka, to da me kake sanin Ubangijinka? Ina ba ta an gane. Ai ya kamata mutum, tunda misali musamman su falasifa suna cewa shi fa Allah nan ba mu taba ganin shi ba, ba mu taba jin motsin shi ba, ba mu taba jin kanshin shi ba, mun taba ɗanɗana shi da harshe ne, mun taba jin, subhanallah, mun taba jin shi a jikinmu. To suna ga su duk wani abin da babu wannan hawasul khamsa, sense organs da muke da su ɗin nan, duk wani abin da baka jin shi da su kawai babu shi. Ai shi yasa wani ya zo yake ce wani irin turawan ne ya zo samu na malamin musulunci, yake ce masa, "Ina so kafin bauta ubangijin kan nan in san tsayin shi, ya tsayin shi yake, sannan ya faɗin sa yake. Kana ga musu in bauta masa zan yi imani." Yake nan sai wannan malamin ya ce masa, "To shikenan, amma kai ma an samu wannan tambayar." Yace, "Kana da mata?" Eh. Yace, "Ina da ita." "Kana da yaya?" Eh. "Kana son su?" Yake, "Sosai ma." Yace, "To ina so yanzu ka gara mun faɗin tsayin san da kuma faɗin sa." Ce, "Kana gaya mun faɗin yanayin san da kake so da zai nima yin gaya maka faɗin Ubangiji da." Yace, "Kaman ya ana ganin so ne da?" Yace, "To wannan kaɗan ne daga cikin halittun Ubangiji, amma ba ka iya ganin tsayinsa ko faɗinsa. To sai kuma Allah ne zaka zo da rashin kunya ka ce a gaya maka faɗinsa da tsayinsa." Araftuhu bi ayatihi wa makhluqatihi. Na san Allah da ayoyinsa, alamominsa da kuma halittunsa. Wa min ayati, da cikin shi, al-lailu dare, wan naharu da yini. Har yau ba a samu wani scientist da ya ce shi ya kirkiro dare ba. Har yau ba a samu wanda ya ce shi ya yi rana ba. To Allah shi kuma shi ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shams. Ayan da ta zo mana a can gaba. Allah ce shi yayi daren, alamun yana ne. Yanzu ba muna cikin dare ba? An jima sai mene? Ya safiya. Kai ka san akwai mai irin wannan.
Kuma wanda ya sai canja shi.
Ko wanda ya sai canja shi. Yawa, yanzu inda muka zo waɗannan abubuwan da duk muka jera su a nan guda, akwai wanda suka yi su. Ko ba haka ba? To sai dare da yini duk girman sa a ce shi ba wanda yi su, kawai nature shi ya abin nan. Shi ya samar da su. Kaga ba mai fahimtar wannan sai mai rubabben ƙwaƙwalwa, Allah ya kare mu. Wa shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin da muke gane Allah akwai wato rana da wata. Wa min makhluqati as-samawati as-sab'u wa man fihinna. Daga cikin halittun Allah akwai sammai guda bakwai. Tibakan, ɗaya kan ɗaya. Yanzu fa duk tafiyan da ɗan adam yake har yau bai iya zuwa sama ta ɗaya ba. A ce a harba kumbo Apollo ɗin nan da suke zuwa duniyan wata da mene, har fa yanzu ba su isa sama ta ɗaya ba. Wanda abu mafi gudu a samu kafin a karin sama ɗaya da shi sai ya tafiyan shekara 500. Ka kenan ba wanda zai iya zuwa. Ina ba ta an gane. Na'am. Wal arduna sab'u wa man fihinna. Da kasai da muke da su guda bakwai da abin da ke cikin sa.
Yanzu ku duba ban ƙasa, halittun da suke ban ƙasa Allah ne kawai san yawansu. Akwai wanda halittun da a jeji suke rayuwa, Allah ne kawai san yawansu. Halittun da suke cikin ruwa, Allah ne kawai san yawansu. Kai, nau'ukan kifaye kawai, zallan kifi da suke ruwa, Allah ne san yawansu. Akwai wasu halittun da akwai a wannan nahiya, a wata nahiyan babu. Akwai halittun da a wata nahiya akwai su. To waɗannan duk sun nuna mana akwai Allah. Har yau ba a samu wani scientist ko wani bature da ya ce shi ya yi su ba. Allah kuma ya ce shi ya yi. Kai, mabuɗan saman ma ya ce suna hannunsa da na ƙasai, lahu maqalidu samawati wal ard. Ina fata an gane. Allah ya ce wa min ayatul layl wan nahar was shamsu wal qamar. Daga cikin alamominsa akwai dare da yini da rana da wata. Allah ya ce la tasjudu lishams, kar ku yi sujjada ga rana, wala lil qamar, kar ku yi sujjada wa wata, wasjudu lillah, ku yi sujjada wa Allah shi kadai. Duk girman rana, Allah ce kar a mata sujjada. Duk girman wata, kar a mata mene? Sujjada. Ina fata an gane. To amma yan bid'a fa yanzu su sujjada wa shekarun su normal ne. Rasul jarima ba nan nan ba da aka masa sujjada ba, kuma zai ce wai al'adan su ne. To al'adan su ko girmamawa ne? Eh, irin girmamawan da ake wa Allah. Allah duka Malam Kabiru Gombe lokacin yake cewa yanzu kana kan kujera a fada a masa sujjada, har jira kake wani ya zo cika har ne. Shi yana ma mamaki ne a fada masu jira, wai jira. Ya ce baka ga ko misali irin direbobi wanda sabin iya a mota, masu koyon mota sukan sa a gaba ba, wato sun nuna ba su iya ba. Ce kamar me yasa ba za ka nemi kaulasin karata ya wuya. Wasjudu lillah, ku yi sujjada wa Allah shi kadai. Manzo Allah yake cewa da zan umurci wata ta yi sujjada, wanda na umurci mata ta yi sujjada wa mijinta don girman hakkinsa, don girman hakki da ke da shi, amma ba wani mai sujjada wa wani. Ya ne duba mana recording din mu kada a samu abin nan ba matsala. Na'am, allazi khalaqahun, da wanda Allah shi kadai ya halice su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kadai kuke bauta masa. Tambaya ta shida, aina Allah? To fa babbar magana, dan sanda ga gawan soja. Aina Allah? Fi sama'i mustawin alal arsh. Allah yana saman sama. Fi sama'i ai ala sama'i. Kar ka ji an ce fi sama ka tsaya wai ka ɗauka wai saman ta zagaye Allah ne, yana cikin talala. Wa huwal qahiru, yana kan saman bayinsa. Ibn Mas'ud yake cewa tsakanin kowace sama da yar uwanta tafiyan shekara 500 ne. Yace tsakanin saman bakwai kuma, ya ce akwai ruwa tsakaninta da wannan ruwan tafiyan shekara 500 ne. Sannan saman wannan ruwan akwai al'arshi, wanda wannan al'arshin tsakanin shi da wannan ruwan tafiyan shekara 500 ne. Akan al'arshin kuma akwai Ubangiji. Wa kana arshuhu alal ma. Ina ba ta an gane. Da haka Allah yana saman sama, fis samai, amintum man fis sama ai ala sama. Sukan ce ai kuma kun yi tawili, sai mu ce ba tawili muka yi ba. Fi a larabci sukan zo da ma'anar mene? Ala. Allah ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli. Kaga ala mene? Fir'auna ya ce sai na giciye ku. Na'am. Ya kul siru fil ardi. Fir'auna ya ce zan giciye ku ala juzu'in fi juzu'in nakhli. Yana nufin zan tsaga cikin tankan dabino an sai da ku a ciki. Ana nufi ala na juzu'in nakhli. Allah ce kul siru fil ardi. Ku yi tafiya fil ardi ay alal ardi. Allah yana nufin ku tona kasa ku shiga ta ciki ku yi tafiya ne. Da haka mana amintum man fis sama shine man ala sama'i, wanda ke saman sama. Ina fata an gane. Mustawin alal arshi, ya daidaita akan al'arshin sa. Ya Allah ya daidaita akan al'arshin sa ba mu sani ba. Kudu ya kalla maso gabar, kishin gida yayi, ba mu sani ba. Daidaito irin wanda ya dace da zatinsa. In ka karyata wannan ka zama arne, domin ka karyata Alkur'ani mai girma. Gurare bakwai a cikin Qur'ani Allah ce ya daidaita kan al'arshi. Guri na farko shine su ta sura. Na'am. Suratul A'raf. Wata aya. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Allah ce ya daidaita kan al'arshi. In ka dan gangaro kaɗan sai wata sura, Suratul Ra'd. Allahu alladhi rafa'a as-samawati ko bighairi amadin tarawna thumma stawa. In ka dan gangara kaɗan ka kazo suratul ina?
A'a, akwai Yunus. Mun Yunus a baya, yau akwai a Yunus. Sannan ka gangaro ba Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Sannan ka gangara ka dan ka je Furqan. Shi ma akwai ta dan ƙarshe ƙarshen Furqan. Hey, ina? Akwai a Hadid, kafin mu je Hadid. Suratul Sabai. A haka ne? Wa yake Sabai? Almuhim, gurare bakwai Allah ce ya daidaita ka al'arshi. Da haka idan ka ce a ai ya mamaye al'arshi ne, sai mu ce ka zama arni. Ka ce istawa bi mana istawla, sai mu ce kafi Allah sani. A antum a'lamu amillah? Idan Allah ga dama ba zai ce sun mastaula alal arshi ba? Eh, in Allah ga dama zai faɗa haka. Ina fata an gane. Da haka Allah yana sama, wato ya daidaita akan al'arshinsa, iliminsa kuma yana ko ina. Duk abin da muka yi a nan Allah yana gani yana ji. In ka kifta ido Allah sannan me ka kifta. Abin da ka ɓoye a zuciya ya sani. Allah ya wuce wai sai ya shigo cikin mai san abin da nake yi. Amma su a irin jahilcin su sukan ce ai Allah yana ko ina. Amma ba shi hatta shi wannan Inyasi, wannan Ibrahim Inyasi, hatta shi fa da ya zo yake cewa bi ilmihi inda ulama, huwa ma'ana bi ilmihi inda ulama wa bi zatihi inda al-muhaqqiqina. Wala kan ya sai faɗa a tafsirin sa fi riyad tafsir, yake cewa Allah yana tare da mu bi ilmihi, da ilminsa, inda ulama, a gurin malaman musulunci. Ya ce amma yana tare mu wa bi zatihi, da zatinsa, inda al-muhaqqiqina, a gurin arna muhaqqiquna. Eh mana shine ma'ana. Wallahi ya san abin da ya tabbatar kenan. Wanda ya Musa ya ce mu nuna gurin, sai gobe mu zo mu daga masa mu nuna masa gurin insha Allah. Na'am, tambaya ta bakwai: mad dalilu min alqur'ani ala anna subhanahu fis sama'i wa huwa ala al-arsh? Wani dalili ne zuwa qur'ani akan cewa Allah yana sama sannan ya daidaita kan al'arshi? Ad-dalilu annahu fis sama'i qawlu ta'ala amintum man fis sama. Za ku amince wanda ke saman sama. Amma yan bid'a suka ce ai man fis sama'i ana nufin mene? Ana nufin mala'ika ne. Wai za ku amince wanda ke cikin sama, wato mala'ika. Ina ba ta an gane. Amma akwai wani kwakwaran raddi da muka musu kwanaki, waye zai gaya mana wannan raddi? Da suka ce amintum man fis sama, za ku amince wanda wai ke cikin sama wai mala'ika ne, ko kuma wanda ke saman sama wai mala'ika yake nufi ba Allah ba. Sai muka musu wani kwakwarar naushi akan wannan. Waye zai kawo mana? Duk wanda ya ba da wannan ansan, insha Allah gobe na masa alkawarin littafi. Na'am. Subhanallah.
A nan aka yi.
To ko ba nan ba ne, ina ga a can ne, a can ne, lallai a can ne. Malam Abdallah, a can ne. Wani raddi muka musu? Sai muka ce akwai ka'ida da malamai suke tafiya, raddul mutashabi ila al-muhkam. Idan aya ta zo wato mutashabiha, dan bid'a ya samu gurin fakewa, to sai ka ɗauko masa wanda ita bayan da ya iya da ita, sai dai ya mutu. Ina ba ta an gane. Sai muka mai da su can suratul Nahl. Allah ce Nahl ko afa amina alladhina makaru sayyi'ati, ai okay, Araf ne ko Araf. Afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yaksifa Allahu bihim al-ardha aw ya'tihim al-'adhabu min haythu la yash'urun. Allah ce afa amina alladhina makaru, yanzu za su amince waɗanda suke makirci, suke aikata munanan ayyuka. Nahal ne ko? Okay, eh, haka ne, Nahal ne. Akwai irin kamanta ne a can suratul A'raf. Allah ce ay yaksifa Allahu bihim al-ardha. Shin za su Allah ya rubuta kasa da su? Kaga ya ce wa da aka ce amintum man fis sama, an fassara maka man fis sama, ay yaksifa Allahu. Kaga nan sai dai mutum ya zabi arnancin sa. In dai gaskiya yake so, ga dalili ya abin nan. Wannan man fis sama shine Allah. Ina fata an gane. Muka ce fi a nan gurin bi ma'ana mene? Ala. Wa dalilu annahu ala al-arshi qawluhu ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Dalili akan cewa ya daidaita kan shi shine faɗa Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshin sa. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna. Duk wanda ka ji ya faɗo wani saɓani wani kama guzancin shi ya kawo fi sab'ati mawadi min kitabi, wala ce a cikin wurare guda bakwai a cikin littafin sa. Tambaya ta takwas: ma ma'ana istawa? Saboda sun bidiya suna karkatar da ma'anar istawa. To ma ma'ana istawa? Malai ce ala wartafa wa sa'ida wastaqarra. Wannan shine ma'anar istawa. Kusan duk ma'anan da malamai suka kawo shine malai hada maka a wannan gurin. Allah ya saka masa da alkhairi. Suka ce duk lokacin da istawa ta zo a larabci ta yi ta'addi da ta'ala da ala, takan zo da siga uku. Na farko, takan yi ta'addi da kanta ba tare da ala ko ila ba. Sannan wani sa'in takan zo da mene? Ila.
Wani sa'i takan zo da mene? Ala. To duk lokacin da ta zo da wato istawa zallanta, ta zo ba ala ba ila, suka ce shine ma'anar shi mene? Kamula. Ina fata an ma'anar istawa huwa kamula. Ina fata an gane. Walamma mene? Walamma balaga ashudda wastawa. Kaga ba ce wastawa ala kaza ba, wastawa wato ya cika shekarunsa, ya zama cikakken mutum. Ina fata an gane. Amma idan ta zo da ila, shine alqasd wal irada, wato Allah ya nufata, ba wai ya daidaita ba, ya nufaci daidaito akan al'arshi. Summa stawa ila samai fasawwahunna, summa stawa ila samai wa hiya dukhanun فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا. Kaga nan summa qasada al-istiwa, sannan sai nufaci daidaito. Idan kuma ta zo da ala, to shine wannan ma'anonin ala, summa stawa ala din daga istawa da ala shine ala al'ulu wal irtifa was su'ud wal istiqrar. Shine wannan ma'anonin da malai kawo mana. Mu duba ta a Qur'ani misali, summa wato a cikin wannan wa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Allah ce idan ka daidaita ya kai annabi Nuhu da wanda suke tare da kai, sai Allah ce alal, kaga idan kuka ɗagu, kuka daidaita, kuka tabbata akan jirgin ruwa. Ina fata an gane. Allah ce wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi. Kun ga istawa mene? Ala. Allah ce sai jirgin annabi Nuhu ta daidaita akan dutsen mene? Al-judi. Kaga ta daidaita, ta ɗagu, ta wato tabbata akai. Ina ba ta an gane. Litastawu wallazi khalaqa lakum min wallazi khalaqa min wallazi khalaqa al-azwaja kullaha waja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Ya Allah ce litastawu ala zuhuri thumma tazkur, qala litastawu ala zuhuri. Allah ce dan ku daidaita, ku tabbata, ku dagu a bayan wa'annan dabbobin. Summa tazkuru ni'mata rabbikum, sannan sai ku ambaci ni'man Ubangijinku, wato summa tazkuru ni'mata rabbikum ala idza stawaitum alaihi. Ay Allah ya idza stawaitum alaihi, a lokacin da kuka daidaita a bayan wannan dabban, wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Da haka idan istawa ta zo da ala din da ganta Qur'ani, waɗannan ma'anonin da malaika suke ɗauka. Ina fata an gane. Da haka ma'anar istawa ne ala, wato ya ɗaukaka, wartafa dai ya ɗaukaka, wa sa'ida. Malam, minti karatun minti awa 1 da minti 20 ne, ka gane? Wa sa'ida, sannan wato ya haura, wastaqarra, ya tabbata, shine ma'anar istiwa. Duk wani abu da ya kawo, duk wani malami da ya kawo maka sabanin wannan ma'ana akan wannan ayan, ƙarya yake. Yawwa, ka ce akramaka Allah kayi ƙarya. Duk malamin da ya kawo su zan ce ma'anar istawa mene? Istaula, wai shine mamayewa. Kun san dalilin su ai ko? Waye daga yawan dalilin su?
Allah na ko'ina.
A'a, ai mun sha faɗan dalilin su a nan gurin.
Saboda kar a ce Allah na kar a sama wa Allah makani.
Bayan wannan, eh, daga cikin dalilin sukan ce in an ce Allah da ta sama, ai an sama masa makani. To in ka ce Allah yana ko ina, baka sama masa makani ba? In ka ce Allah yana ko ina, ka masa amakina, amakin ka sama gurare. In ka ce Allah yana ko ina, yana nan, nan ba guri ba ne, yana sama ba guri ba ne, yana ƙasa ba guri ba ne, yana gidan giya, a'udhu billahi, ba guri ba ne, yana gidan caca ba guri ba ne, yana masallaci ba guri ba ne. Ai kai aka sama wa Allah gurare. Gwara ma mu an sama gurin ne ɗaya muka samu, amma ka allolin kan burjik ne. Allah ya kare mu. Daga cikin manyan dalilan su akwai wannan, daga cikin manyan mun ambaci wani abu da suke kawo dalili akan shi. Wannan harkar ya dan fara kishi kishi. Wani baiti da suke ambata, wani baiti ne wani zai kawo mana shi? Wannan kan mun sha faɗan shi a gurin wannan karatun. Kadistawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin, ko kuma biduni sayfin aw damin muhraq. Suke cewa kadistawa bishrun al, ai wani mawaki ya ce, ka san dan bid'a mahaukaci ne, ana ta kawo ne ba, maimakon ya kawo ayo irin an mun gama kashi kunne ya kawo mana ce ai gashi an ce kadistawa bishrun alal iraqi. Wai bishru wani sarki ne, kadistawa bishrun, wato bishiru haƙiƙa ya mamaye Iraki. Kai ba ana nufin ya ɗagu kan garin Iraki ba ne. A istawa bishirun alal Iraki, ai istaula bishirun alal Iraki.
Wato ya mamaye garin Iraki. To ga tambayoyi. Tambaya ta farko, ya faɗe shi wannan baitin? Tambaya na farko, ya faɗa? Muna jiran ansa. Tambaya ta biyu, a yaushe ya faɗe shi? Kun san kanta ita lugar Larabci akwai lokacin da ake karɓanta in ka kawo ta a matsayin dalili. Akwai lokacin da kuma shekarun da malaman luga suka ware, in ka kawo ka ce luga ne ma, ba a ma karɓanta a matsayin dalili. To yaushe ya faɗa? Shin lokacin ana karɓar luga a matsayin dalili ko kuma bayan nan ne? Duka muna buƙatan abin nan. Sannan abu tambaya ta uku, shin mu ɗauki na Allah ko mu ɗauki na shi wannan mawaƙin Faqidul Hawiyya ɗin, wanda ba mu ma san waye ba? Na Allah za mu ɗauka ko na shi? Lallai duk wanda kwakwalwarsa take garau zai ce na Allah ne. Duk wanda kuma ya haɗa da ɗan shaye-shaye ko kuma kwakwalwar akwai ɗan virus a ciki da rashin hankali, to zai ɗauki na wannan. Allah ji kan Ibnu Taymiyya, yake cewa qubuhal liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-aqwal. Yace tir da mutumin da ya watsi da alqur'ani, ya bar qur'ani a bayansa, da ya ka tashi ka hujja sai ce qala al-aqtalu, ai aqtalu ya ce. To wannan shi illan dan bid'a kenan. Sai ka zauna ka kashe kunne ya kawo maka dalili, sai ya kawo maka wani kwatanci ko ya ce wane ya ce. Su kuma da ke ba su da ba dora su akan asali ba, su kabbara. Ba haka rasul jarima yake ba? Rasul jarima sai ya kwance kwance ya kawo misali, sai ka ji kuma an yi kabbara irin ta kama sunna. Mu yanzu matsala ta zo ba ya yake jawo mana ba, sai mu ji daɗi ko hadisi, sai mu ji ai mun kama hujja. To su kwatance ne. Ya ce ai shi bambancin Salatul Fatih nan da Qur'ani, ai Qur'ani kamar turare ne da ruwa. Yanzu aka yi zuwa ka sai katon drum ɗin ruwa a ₦20, amma shi wannan turaren ɗan ƙaramin kwalba ne ka sai ta 5,000. Wato shi Salatul Fati ɗan kaɗan ne hefawa wa ba da wa hefawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah kare mu daga kuma da ya kai wannan sai aka yi kabbara. Ai Allah shine ya halicci raƙumi, jirgi kusa ma kuma bature ne ya halitta, ko ba haka ba? Yace aka ce haka ne. Yace yanzu abin da raƙumi yake ɗauka, jirgin saman bature da wanda jirgin sama, wanne ya fi ɗaukan kaya? Haka yanzu jirgin sama nan zai ɗauke mu da ninkin ba ninkin mu, har da raƙumin ma ga baki ɗaya ɗauke mu ya tashi nan. An gane irin abin nan ɗin? To wannan duk wahayi ne irin na shi. Dama Allah ya faɗa ce ya zama suka ce akwai sauran wahayi da bai ƙare ba, shine wahayin shedan. Shi har yanzu ana yin shi. Inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim yujadilu. Wani sa'in wani shayin ɗari ka zo na yi kwance kwance mujirmi, idan ya fito da wata abin nan sai ka ji eh fa wannan fa ba an tsaya an warware ba zai halakar da jahilai. To la wahayi ne na shedan. Kai kana jin wani tunanin ka san yafi ƙarfin kwakwalwar shehu, shedan ne ya kawo agajinsa. Allah ya rufa mana asiri. Da haka wannan shine mai sawa. Tambaya ta limadha khalaqa Allahu al-jinna wal insa? Wannan bayani ya abin nan. Me yasa Allah ya halicci mutane mutum? Shine li ibadati wahdahu la sharika lahu. Kaga duk yana bayani mene akan shi wannan Allah ne. Da abota masu kana abin nan. Mad dalilu min al-Qur'ani ala anna Allah khalaqa al-jinna wal insa li ibadati? Tambaya ta 10. Wani dalili ne a Qur'ani da sunna, a cikin Qur'ani da suke nuna Allah ya halicci mutane dan su bauta masa ne? Qawlu ta'ala wa ma khalaqatul jinna, Allah ce ba halicci aljanu wal insa da mutane ba illa liya'budun. To me yasa aka ware iya mutane da aljanu? Su ne akwai takalif a kansu, amma sauran halittu asalan su dama ba su da wani asali da ya wuce wannan. Su sauran halittu Allah dama shi kaɗai suke bauta. Dama su waye masu ɓangarewa? Ɗan adam da mutum. Yawa su ne mutum da aljanu, amma sauran halittu duk sun ɗan masu biyayya ne. Na'am. Ma ma'ana ya abuduni? Me ma'anan illa li ya abudun? Shine yuwahhiduni, su kadaita ni da bauta, kar su haɗa ni da kowa gurin bauta, ko annabi ko wali. Yanzu ba shi za ku daga sama muke faruwa da yanzu yan bidiya sun mai da annabi da Allah ɗaya. Har ma mawakin sa ke cewa Allah da annabi ka taɓa ji sun haɗu? Ai sun rabu. Eh, mun taɓa ji sun rabu tabbas. Yawwa, a gurin bauta mu Allah kadai muka sani. Shi ma annabi bautan bawa muridi ne a kofan Ubangiji. Yawa, shi ma annabi bautan su fa wannan maganar da faɗa din zagin annabi. In ka ji hankalinsa ya tashi, an zai mushrikai kenan. Wa idza zikira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zikira alladhina idza hum yastabshirun. Daga an ci aishe ko ne ma suna yi annabi ma ya wanda ya gane ahali ne. Amma idan ka ce Allah ɗaya, isma'azzat qulubul ladina la yu'minuna, a lokacin zuciyarsu za ta dugunzume, a lokacin da za ka ji ka shaƙe musu makogoro.
Shi dan bid'a ko mushriki, babban masifan shi shine kace a ta Allah. Za ga yin shi sun zage, yana cewa wallahi za a mutu in ana taba shehu, in ana zagin shehu ne, wallahi za a mutu da mu. Kun fahimci wani abin da yan bid'a suke yi? Yanzu za ka ga duk wanda ya zagi Allah ko ya ci mutuncin Allah, ba za ka ce sun fito sun yi magana ba. A'a, ba ma ba nan nake so yin sa ba. Amma da yanzu za ka ga wani ya zo ya faɗi magana ta aqida, ya nuna shi ma annabi ba a masa, to duk duniyan bid'a sun fito sun yi magana. Da misali za a yi wata magana, misali a ce an soki annabi, to duk sai sun yi magana. To amma me yasa an taba Allah ba kwa magana? Yanzu kwanaki fa na ga wani, wallahi zagin Allah yake a cikin waƙa, kuma a cikin su ne irin mutanen su yan anti. Zagin Allah yake a cikin baitukan nan, amma ba wani shegen malami da ya fito a cikin sai ce ko ga wani ya taba ubangiji. Kai yanzu fa dan bid'a zai ce maka tauhidin banza in ba san annabi, amma ba zai ce maka san annabin banza in ba tauhidi ba, ba zai ga maka ba. Ana yake balance, ka ce san annabin banza in ba tauhidi. Wallahi duk san ka da annabi, in ma kana san, duk kaunanka da annabi, in ma kana kaunan, wallahi tallahi in ba tauhidi kai arni ne. Ka gama yabanka na annabi, a ce ai kai harcen ka ya daɗe dan yaban annabi, wallahi in ba tauhidi kai arni ne. Mun yadda duk tauhidin ka in ba san annabi kai arni ne, haka ne. Haka nan kuma duk san annabin kan ba tauhidi kai ma arni ne. Ballantana ma a duniyan musulunci ba a taɓa samun, a duniya ma gabaki ɗaya ba a taɓa samun mai tauhidi makin annabi ba, ba a taɓa ba. Sai dai kuma dama in wanda kuke shari wa ire-iren ka san a gurin su mu yanzu duk makiya annabi ne. Ai akwai shari'a na tashin kiyama. Mun kun isa ku gwada mana sa annabi? Wallahi ba ku isa ba. Suturan ma fa muka ce na annabi, irin na annabi za mu sa. Haɓan mu muka ce Allah ya ba mu gemu, irin na annabi za mu bari. Ko ba haka ba? Sallan mu irin na annabi muke koyo. Auren mu irin na annabi muke koyo. Komai mu irin na annabi muke koyo. Kai da mu da su ya fi haddace hadisi annabi? Su ‘yan iska ba dai sai dai su sa diwani ana abal qalbu illa an yakuna mutayyama, kaga mutum iya zikirin shi kenan. Amma su waye suke haddace hadisan annabi? A nan fa Najeriya muna da ɗaliban da suka haddace littafai guda 18, sun fi mutum 100, sun fi 200 littafan hadisi. Sun haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, Musnad Imami Ahmad, Musnad Abi Ya'la, Musnad al-Bazzar, Musnad Ishaq, Musnad Mustadrak al-Hakim, Sawi Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Al-Mu'jam al-Kabir, Al-Mu'jam al-Awsat, Al-Mu'jam wato al-Musnad, afwan, Al-Mu'jam al-Kabir, as-Saghir, Al-Mu'jam al-Awsat. Muna da su a Najeriya sun fi 200, amma ba dan bidiya dan ɗarika ko ɗaya. Kana son annabi, ga maganansa ana haddacewa, kana gefen munafiki, amma daga an buɗe bakin san annabi ya ce kai ne san annabi. Wallahi ƙarya kuke. Tilka amaniyukum, tilka amaniyukum, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Riko da sunna. Mu ba yanzu komai cewa muka yi ba za mu yi addini ba sai annabi yayi. Wa amma duk da haka mu makiya annabi ne. Wallahi mun fi sa annabi sama da kowa, sama da komi. Wallahi, wallahi mun fi sa annabi sama da iyalanmu. Wallahi ni da yau kan ɗana a ce ɗana da na haifa na ci zai saba annabi, wallahi haka za mu yi dai. Wallahi ba zai ƙara cin abincin gidana ba, tuwon gidana ba, ya ci taliyan ƙarshe. Wallahi ɗana ya ƙi bin annabi, wallahi ba za mu zauna gida ɗaya da shi ba. Mata na ta ƙi bin annabi, a wallahi ba za mu zauna gida ɗaya da ita ba. Wallahi ta yi yamma in yi gaba. Kai kowaye iyayenmu sun taɓa annabi, su yi yamma mu yi gaba. Mu annabi ya fi mana ko, amma bari da haka ma gurin yan bida makiya annabi ne. Akwai hisabi, muna nan sai mun tsaya Allah ya mana hisabi tsakanin mu da ku. Wallahi sai Allah ya ware su waye makiya annabi. Ina ba ta an gane. Da haka ma'anan ya abuduni shine yuwahiduni, wato su kada ni da bauta, kada su haɗa da kowa gurin bauta. Tambaya ta 12, mal ibadatu, me wannan ibadan da ake ta magana kanta ne? Yasmun jami'un, ma ce suna ne mai hada, mai tattaran li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, duk wani abin da Allah yake so kuma yadda da shi, min al aqwali, na daga zantuttuka, wal a'mali, na daga ayyuka, al batina, wanda suke fili, wa zahira, wanda suke ɓoye. Wannan ita ce ibada. Wato suna ne wanda ke tattara abin da Allah yake so ya kuma yarda da shi. Allah yana so ya kuma yarda da shi, min al aqwali, na daga zantuttuka. Wato akwai ibada qauliya, akwai ibadan ta hanyar magana ake yin ta, kamar karatun Qur'ani. Kaga ibada ce mene?
Kauliya, kamar zikiri irin na musulunci, ba na yan bid'a ba. Ka zo na ka ta subhanallah subhanallah, ibada ce kauliya. Allahu akbar, Allahu akbar. Kamar yadda na faɗa, mu ringa yin zikirin sunna. Kar kawai ka ji ana sukan zikirin yan bid'a ka ɗauka zikiri ake suka. Ba zikiri fa ake suka ba, mu fahimta da kyau. Tsarin hanyar da ake zikirin ne muke suka. Wani adadin da Allah da manzansa bai sa ba, su ne muke suka. A zo a ce ka zauna a rana ka ce la ilaha illallah sau 30,000, muka ce babu wannan a Qur'ani ko sunna. Ko kai la ilaha illallah sau 10,000, muka ce babu a Qur'ani ko hadisi. Ina ba ta an gane ka ta an ba haka manzo Allah ce la yazalu lisanuka raqaban min dhikrillah. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, ayyuka musul ayyuka sun mun yawa, me zan yi irin aikata ina dan samun lada ne shortcut? Ba za a ce duk ko da yaushe harcen ka kare wuce danye gurin ambatan Allah. Yawa, in kai lebura ne kana buga katakonka kana subhanallah, in kafinta ne kana buga katako, in filasta kake yi kana abin nan, in fenti kake kana goga brush kana subhanallah, Allahu akbar. Ina ka zama zakiru wa zakirin Allah kasiran. Amma su a gurin bid'a, idan mutum ya zare ya zama mahaukaci, ya nemo wani lafcecen katakaye da sunan tarbiyyar zuba a wuya, wasu ƙwallon aduwa, sai shine wannan zakiru. Wai annabin Allah ne ce ku ta ambata Allah, sai an ce ku mahaukata. Da haka idan muna sukan zikiri na bid'a, to mu ringa yin da sunna. Yanzu tsakaninka da Allah kai hisabi wa kanka, yau sau nawa ka ambaci Allah? Shin haka kawai ka zauna ka ce subhanallah, ka zauna ka ce Allahu akbar? Kai da kanka yi hisabi wa kanka. Annabi Allah ce kullun sai na ce astaghfirullah sau 100. Shin kana yi? Wanda abubuwa ne masu sauƙi, in ka tsara wa kanka zaka iya. Kana hanyar masallaci misali, ka tsara ran a hanyar ka ce diran da na kama tsari na shine in na kama sallan hanyar zuwa sallan asuba zan ce astaghfirullah sau 100 na. Wallahi a kullun sai ka zaka iya wannan. Kana kama hanyar asuba kafin ka isa masallaci, in ma masallacin kusa ne yi 50, da ka dawo ka komo da 50, ba shikenan ba. Ha kawai ka zo na ka ambaci Allah. To amma mu fa yanzu ba ma yi, sai mu ce yan bid'a sai eh mun yadda yan bid'a suna bid'a, to amma mu muna na sunna. Eh dai kawai mu zauna mu ta gulma a ta tadi ana abin nan, to ba daidai ba ne. Mu ma mu ringa zikiri na sunna. Da haka akwai ibada kauliya wal a'mal, da kuma ibada na ayyuka. Kamar misali idan ka ɗauki sallah, a cikinta akwai magana, akwai kuma aiki. Yanzu ka kamar sujjada aiki ne, ruku'u aiki ne. Idan ka zo abin da ya shafi aikin haji ko umara, yanzu misali as-sa'yu baina safa wal marwa, dan fafoci nan da ake yi, kaga aiki ne. Shi kanshi sa'ayin mene? Aiki ne. Tawaf bil kaaba kaga aiki ne. Da haka ibada akwai mene? Al-qawliya min al-aqwal wal amaliyya, al-batina wanda take ɓoye. Akwai ibadodi waɗanda suke ɓoye, shine kamar a'malul qulub, ayyukan da ake yin su da zuciya. Kamar misali tsoron Allah, kaji kana tsoron Allah sama da kowa, kaji kana girmama Allah sama da kowa a zuciyanka, kaji kana fata a gurin Allah sama da kowa, ina fata kaji kana komawa gurin Allah sama da kowa, kaji dogaranka a zuciya kana dogaro da Allah ba kowa ba. To wannan su ne albatina, waɗanda suke ɓoye, wa zahira, da waɗanda mene suke fili. Akwai ayyukan ibada da suke fili, kaman sadaka, kaman ciyarwa, kaman sallah, kaman zakka, kaman azumi, ina fata an gane, da makamantansu. An gane wannan? Tambaya ta 13: ma ma'ana shahadatu an la ilaha illallah? Me ma'anan na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah? Shi ma wannan da yawa ba a sani ba. Ana cewa ai ma'anan la ilaha shine babu sarki sai Allah. In juwa shine ma'anan la ilaha illallah. Wannan tarjama ce ta yan gargajiya. Tarjama ma'anan ta na hakika shine la ma'budu bi haqqin. Wannan shine ma'anan la ilaha illallah. Da kace la ilaha, ai la ma'budu bi haqqin, la ilaha haqqun, babu wani abin bauta na gaskiya. Ka kora duk wani abu da ake bautan shi, wato duk wani abu da ake bautansa na ƙarya ne. Duk wani waliyi ko wani shehi ko wani annabi ko wani kutubi ko wani gausi ko wani gunki ko wata rana ko wata wata, in ka je Indiya suka har kwaɗi ma akwai masu bautansu, da ɓera da guma da shanu da rashin hankali da maciji, ina ba ta an gane. To duka idan ka ce la ilaha, duka ta su duk wani abin da ake bauta kuma bayan Allah, sai ka ce illallah, sai Allah shine abin bauta na gaskiya. Duk wani abu wanda ba Allah ba ƙarya ne. Zalika bi anna Allah huwal haqq Wa anna ma yad'una min duni. Dole fa sai ka yi yaqini da wannan ka zama musulmi. Amma kai da Allah shine abin bauta, amma akwai wasu allolin, akwai wasu za a iya neman agajin su, za a iya neman taimakon su, za a iya bautan su. Ai addini ne ka sa ko a irin ƙasashen da wai akwai wani dan dabara ma da ake sai ka riƙe addini da yawa, dan din da ta ka fada dai shikenan. Eh, to kaga wannan abin nan shi musulunci ba masa cakuɗe. Inna dina inda Allah islam. Addini a gurin Allah shine mene? Musulunci. Duk wani abu wanda ba musulunci ba kwaba ne. Shi yasa dole kai itikadin duk wani addini ba musulunci ba ƙarya ne. Da ka ji wani addini ai kaza kaza, su ma duka ishtihadi ne, to kai ba ma musulmi ba ne. Da haka ma'anar la shine la ma'buda, la ma'buda bi haqqin. Tambaya ta sharu, ma ma'ana shahadatu anna Muhammadur rasulullah? Me ma'anan shahada anna? Ke ta'atu fi ma amar, yi masa biyayya cikin duk umarnin da ya bayar, bayani ya gabata. Wata tasdiqu fi ma akhbar, gaskata shi cikin duk labarin da ya bayar. Washi na ma na anhu wa zajar, da nisantan da abin da ya hani akan shi ya tsawa. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara, sannan kar abota wa Allah sai da abin da ya shar'anta, wato kar a bid'a addini. Yawa, dukkan abu da ake ganin addini ne bai da kyau in annabi bai yi shi ba. Dukkan ibada da ake ganin ta mai kyau ne in dai annabi ya yi ba ta da ma kyau. Ina ba ta an gane. Na'am. Tambaya ta 15, ma a'zamu ma amara Allah ta'ala bihi, me mafi girman abin da Allah ya umarni da shi? Malaci a'zamu ma amara Allah bihi huwa tauhid. Mafi girman abin da Allah ya umarni da shi ne mene? Tauhidi. Wa huwa ibadatu wahdahu la sharika lahu, shine bautansa shi kadai bai da abokin tarayya. Qala Allah ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ce da haƙiƙa mun tura, mun aika a cikin kowace al'umma ɗan aika annabi. An i'budu Allah, abin da kowa yake kira shine abota wa Allah, wasani bi tagut, a nisanci mene? Dagutai. Ina fata an gane. Tunda ka annabi Nuhu wanda shine farkon manzo a ban kasa. Da Allah ya halicci duniya ba a san shirka ba, sai da aka samu generation 10, karni 10, ɗai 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 ɗaya har 10, tun da kan annabi Adam ba a san ma mai shirka ba. Zallan tauhidi ne, shine al-aslu fi bani Adam at-tauhid. Amma shirku tari'un tari'atun, wato shirka abu ne wanda ya duro cikin rayuwar nada, amma da ba a san shi ba. An fara bautan wani kuma ba Allah ne ta hanyar girmama mutanen kirki. Kaga wannan Suwa'a babban shehin malami ne, waliyi ne. Yagusa babban shehin malami ne, waliyi ne. Ya'uqa babban shehin malami ne, waliyi ne. Nasara babban shehin malami ne, waliyi ne. Da suka mutu, bayan shekaru sun yi shekaru, sai aka ce to fa za a manta wa'annan shehunan. Da haka yanzu kowanne a yi hoton shi a manna a wurin ibadansa, a zauren ibadansa. Shi kenan aka yi hotunan wa'annan shehunan malaman, kowanne sai aka zo aka kafe, ba a bauta musu lokacin. An yi ne dai saboda da mutanen kirki ne, ana gan an gansu za su ɗan ringa zaburar da mu ana ibada. An ga Shehu ya gusa zai zaburar da mu mu ƙara wani ibada. An ga Shehu ya ukan, an ga Nasara. Ibn Abbas ce haka da farko abin. Ana nan ana tafiya aka ce to gaskiya shi ɗaya ƙara zuwa wa 'yan baya kenan, jikoki. Kun ga illan guluya a salihai kenan. Yanzu ba ga wani rasul jarima kabarin sa nan ba. To Allah dai ya kare mana garinmu na Bauchi. A yanzu kan muna taraf kansu ana karantar da tauhidi. Dama yanzu kan insha Allah ba za a je a huta musu ba. A dai garin Bauchi tiredan da za a nan dai ba zai ci nasara ba. Sai dai ƙauyawa da za su dinga zuwa daga ƙauyuka, wanda dama su tun suna raye sukan dan kawo kajin shi da ƴan kajina da kwai. To su da za su ta zuwa, amma a dai nan cikin garin Bauchi insha Allah mun kashe wannan kasuwa.
Allah
Bi iznillah. Ina ba ta an gane wannan fa ban saura 1%, akwai wani a kusa? Ta 1% ya mutu. Na'am. Ko babu? In babu khalas, mun kusan rufewa ma.
Nan da 15.
Ok, 15, na'am. Ina fata an gane. To insha Allah wannan tiredan ba za ta ci ba. To amma yanzu mun tafi fa. Wasu suka zo suka tafi. Tunda abin kullum baya yake komawa. Ita kanta da'awan tauhidin baya take yi. Ko ba haka ba? Su kansu malamai masu tsayuwa a karantar da tauhidin ba wani kwana-kwana, karanci ake samu. To shekarun can can baya, Allah kawai kare jikokinmu da za su tawo da tattaɓa kunnen mu. To annan mutane a lokacin aka gina gumakansu duka ba abotansu. Suna da tsaye ana ganin su ana cire abin nan. Har sai da jili ba da jil, karni ba da karni, ƙoro da suka shige, sai aka fara neman agajinsu.
In za ka yi addu'a sai a ce a tafi wurin zauren Shehu ya usa mana, in kai Allah zai fi karɓa, ka yi tawassuli da shi. Ma na abu kenan illa li yukarribuna. Daga matan shi ba ta lafiya, ce ga guri mai tsarki, kabarin Shehu Nasara, tafi gurin. Wallahi a haka a haka aka fara bautansa tuburan. A lokacin sai Allah ya turo Annabi Nuhu, shine annabin farko da ya fara kira akan tauhidi. Kun sa Annabi Nuhu sai da shekara 950 yana kiran su, amma Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi yasa shirka in ta yi tsatsa a zuciyar mushriki malam tana da wahalan sha'ani. Ba wanda ya fi wahalan sha'ani kamar mushriki. Shi yasa kwanaki nake jinjina wasu wannan alama shakan nan. Kaga iya lalacewan aqidan mutum iya wuyan sha'aninsa. Yanzu kaga yan ɗarika Tijjaniya, in ka samu wanda misali ba yan haƙiƙa ba, wanda ba su da haƙiƙa na kafircin nan, yau suna ɗan daɗin tattaunawa, su za ka yi fahimtar da su, su fahimce ka. In ka samu yan haƙiƙa sun fi wuyan sha'ani yan haƙiƙa. In ka koma yan Shi'a, in kana neman typical dolo wanda da kyar za ka gamsar da shi, shine ɗan Shi'a. To amma faɗan Shi'a dai rashin fahimtar sannan ya fi arni. Ai arni in kana tattaunawa da shi sai kanka ya yi ciwo wallahi. In ya kawo maka kuma wata hayaniyar malam, wallahi ni akwai wani group da muna tattauna da su, wallahi ƙarshe fita ne a group ɗin, sabiya da ka yi bayani, ka yi bayani, ka ma rasa ka. To kowane sai ga sun turo drawing din wai annabi, subhanallah, na muni haka, na munantawa da zagi. Yana zuwa ran ya zama a wannan group ɗin kawai sai na fita. Mu matsalar ba mu zagi Annabi Isa, kana zagi Annabi Isa ma ka abin nan. Duk da group ɗin akwai wani wata rana ce to mu dai ba za mu zagi Annabi Isa ba, ce amma da yau Manzo Bulus zai taɓa ya ci. Kanan shi kanshi wannan Manzo Bulus ana girmama shi su. Na'am, da haka ne a lokacin Annabi Nuhu shine ya fara zuwa, ya zo musu da la ilaha illallah wa Nuhan wa Nuhun rasulullah, ya zo musu da wannan. Suka yi ta fada da shi a shekara 950 ɗin nan. Malamai suka ce iya wanda suka yi imani da shi bai wuce mutum 40, wasu suka ce mutum 80. Shi yasa dan ka zo ka yi kira, an yi kayi wa'azi, kayi abin nan, ba abi ba, kar ka damu. Kai dai kawai isar da sarkawa Allah ya yi rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik inna ma alayka albalagh wa alayna alhisab. Da ka kar ka rudi kanka wai ka ce kai ta wa'azi, kai dai kai wa'azin, an karɓa oho, ba karɓa ba, kai ka sauke naka. Annabi Nuhu bayan an halakar da wannan mutanen, kaga dai an halakar da wannan masu shirkan, amma kuma shaidanin da ya sa aka yi shirka an yana nan. Aka ci gaba da samun shirka a ban ƙasa. Allah ya ci gaba da turo manzanni, Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Lut, Annabi Shu'aib, ina ba ta an gane. Haka dai Annabi Ibrahim, wanda yana cikin waɗanda manyan waɗanda suka yi dawa akan tauhidi. Shi ƙarshe ma zarwa da ya samu aka jefa shi a wuta. Ƙarshe ma baban shi ya baran baran da shi, ya kore shi a gidansu, ce la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Ce salamun alai, ai ba fada abin ba na fada ba ne. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla yakuna bi du'ai rabbi shaqiya. Aka turo irin su Musa da Annabi Harun a lokacin Fir'auna, da shi ma ana bautansa koma bayan Allah. Haka dai Allah to duka annabawan nan kowa sun zo sukan ce abautawa Allah shi kadai, a nisanci mene? Dagutu. To yanzu Allah wanda ya san wannan zai tsaya ya yi wasa da tauhidi? Annabin Allah yana cewa malamai su ne magada annabawa. Kana malami ka wasa da tauhidi? Kullum tafi ne kawai akan aure, eh, kullum akan aure, wa'azin mata. Wata mata ta kira ni, wani ya turo mun message. A malam, wallahi ka ji tsoron Allah, wannan ba dawan annabawa ba ne, ba dawan annabawa ba ne. Dawan annabawa dawa ce akan aqida, tauhidi. Kuma in ka ji ana rikici da masu wa'azi 99 akan tauhidi ne. Amma za ka zo kai akan aure, har a church za ka je kai wa'azi akan aure, wallahi har a church. Amma yanzu ka shiga church mana ka ce musu Isa ba dan Allah ba ne, in kai wasa ta window za a fitar da kai. Ka shiga masallacin yan bid'a, za ka yi wa'azi akan aikin haji da aure da suna da azumi da zakka, amma kai akan aqida ka gani sai kana kira kowane shehi ne ce to wannan maki munkiri ne, maki waliyai. Da haka wannan aqidan kar mu yi wasa da shi. Ba kawai sai malamai masu wa'azi ba, kai malami da kake karantarwa islamiyya za ka ba da gudunmawa ka gurin yaɗa wannan aqida. Ƴan yaran da kake abin nan ka ɗora su akan aqida.
Kana kan musu karatun Qur'ani, kar kullun kawai dai ka zo a zuba kira da tajwidi da gunna da kalkala. La, in an yi karatu, an yi karatu, a yi full stop, a tsaya a ce wai ni ku gaya ma a ina Allah yake ne ka. In an yi hayaniya, in an gama, kowa ya gama abin da ya to Allah yana sama. Can can an zo wata rana an gama karatu, ka ce musu to shin akwai wani wanda ya san gaibu ne kuma bayan Allah? Ya ce malam me gaibu? Sai ka musu bayanin me gaibu. Shin ana roƙo wani kuma bayan Allah? Duka ka ringa cusa wannan aqidan. Kar ka sa kawai ka ta ba su Qur'ani. Yan kala kata ma su masu suka ba su haddace Qur'ani ba, amma ga sanan suna nan a arnan su. Ballantana uwa uba kuma gidanka. Yawa matanka, ƴaƴanka ƙananu ka dora su akan aqida. Ya dai ka tsaya da ita, ina Allah yake? In ta maka wani walabe ka ce a yana sama, ka mata haka da yatsa. Yana sama, to za ta riƙe wannan karatun, ba za ta manta da shi ba. Ka ce masa yana sama amma iliminsa yana ko ina, ka mata wani cycle haka. To ta riƙe wannan karatun kenan wallahi. Ka ɗora yaranka kan aqida. Luqman al-Hikima abin da ya fara ɗora ɗansa kenan. La tushrik billah. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya kan shi tambaya ta 15. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi tambaya ta 16. Abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi. Abin kuskure Allah ya gafarta mana. Za a samu daman tambaya ko babu? Babu ko? To tsayar mana. In kuma akwai mai tambayan kafin dai mu yi sallah duka, mutum ɗaya ko biyu. Amma da tsaye mana wannan eh. Yau malam wannan naka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.